Sharhin al-Khattab bin ya kama magana sa al-Hafiz al-Aini ya ce wannan gabar a cikin hadisin nan ya ka ta faranta duk wani mumini rai. Manzo Allah ya ce idan na zo bakin gabar wuta zan fitar da mutumin da akwai gwargwadon mafi ƙanƙantan mafi ƙanƙanta mafi ƙanƙanta na gwargwadon ƙwayar komayya a cikin shi. Manzo Allah ya ce fa akhruju minan nar, shi ma fitar shi da wuta. Kaman ka ce yanzu in aka ɗauki hatsi ƙwaya ɗaya a raba shi kaman gida uku ko gida 10 ko gida 100 ko ɗan ƙura da kake gani da za ta fara fitowa ta hujin taga, wannan ɗan ƙwayar ƙuran a raba shi gida 100, in dai akwai gwadon ƙwayar wannan 1 bisa 100 na imani a zuciyarka, manzo Allah zai fita ka daga wuta. To mu ya Allah shigan ma Allah ka tsare mu ya hayyu ya qayyum. Fa an taliqu, manzo Allah ya ce sai in tafi, fa af'alu, sai in je in ciro wa'annan mutanen. Thumma a'udu rabi'ata, sai in dawo karo na huɗu, fa ahmadu.